Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai tambayoyin da rubutun su bai fito sosai ba. Masu sosai su yi mun haƙuri in sun je wasu ji su ba. Wanda yake cewa wai yana tare da iyalinsa, mutum da yake tare da iyalinsa sai ta ce za ta tafi ganin gida. Da ta tafi kuma shiru bai ganta ba har sai bayan shekara 4. Da haka menene matsayin auren su? Idan an yi wata tambayar sai karsa ya aka yi ma abin ya faru. Don a hankalce kai kanka da kace ta tafi ganin gida, ai zaka ba ta limit na lokacin da kake buƙata, kuma in lokacin ya wuce ai zaka je cigiya. To amma idan har ma kai kanka kuma kai zama ka dake har da kai shekara 4 sannan ta zo, wannan ne kai kanka ma wato ba da gaske ba kake aure ba, gaskiya ba gaske ba ne ba, abun gangan ne aurenka. To amma tunda ka tambaya me ya hukuncin auren su, aure dai yana nan tunda bai ce ya sake ta ba, aure yana nan duk da kurakuran da suka faru a ciki. Kuskure na farko da ya faru lokacin da ta ce za ta je ganin gida, ma'ana a cikin tambayar ka kamar an ba ta dama ta tafi ita kadai ne, wanda ka'ida mace ba ta yin tafiya sai da muharrami ko mijinta. Kai za ka je ka kai ta lokacin dawowa ka je ka dawo da ita, ko kuma cikin wani kannanta ko yayyanta wani rakota. To za ka samu kuskuren farko ta tafi ita kadai. Na biyu kuma da ta je ta zauna a gida, inda gaske ne tana gidan, to kaga akwai rashin kyauta ta hanyoyi ta ku duka, da kai mijin da ita matar da kuma iyayenta. Duk cikin waɗanda suka yi wannan gaba ɗaya ba su fahimci menene hakikanin rayuwar aure da haƙoƙin da ke kanta ba. Kaga wannan sakaci ne wanda bai dace ba. Amma dai aure ba abin da ya shafe shi tunda ba shi cewa ya sake ta ba, tana nan a matsayin na matarsa. Waɗancan kurakuran ne kuma a je a yi istighfari a nemi Allah ya yafe su. Wannan yake cewa ƙarin bayani dangane da cewa an ce kaidin mata mai girma ne, gashi kuma an ce kaidin shaidan yana da rauni. Wannan na nuna kaidin mata ya fi kaidin shaidan kenan. Akwai da dama da daga cikin masu faɗakarwa ko wa'azi da nake jin suna faɗin haka. Allah ya cewa mata inna kaida kunna azim, amma da ya zo kaidin shaidan sai ce inna kaida shaytani kana dha'ifa. Wannan na nuna kaidin mata ya fi kaidin shaidan. A hakikanin gaskiya ba za a yi gaggawar fahimtar haka ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu ba, domin an siffanta kaidin shaidan da cewa mai rauni ne shi idan an kwatanta shi da taimakon Allah da ke zo wa mummunai. Dan ayar tana maganar jihadi ne, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Sai Allah ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana dha'ifa. Mummunai suna yin yaki dan tafarkin Allah, kafirai suna yin yaki dan girmama tafarkin shaytan. Sai Allah ya ce da mummunai ko yaki waliyan shaytan, majibinta lamarin shaytan mabiyansa, lalle kaidin shaytan mai rauni ne idan an kwatanta shi da me da ɓangaren taimakon Allah da yake ɓangaren mummunai. Tunda Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Yasa ce can cikin yaƙin Badar kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira tarawnahum mithla ra'il ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Ashe kaidin shaytan bi muqabalati ta'yidillahi ta'ala wa nasrihi da'if. Kaidin shaytan ya maka ce suna opposite din juna, ga kaidin shaitan a nan gefe guda, nan ga taimakon Allah da agajinsa, me kuma kaidin shaitan ba zai kai labari ba. To wannan ake nufi. Can wurin kaidin mata kuma an ƙyale shi ba tare an kawo shi ne mutlakan, ba tare da an kawo taimakon Allah a wajen ba. An fahimta ku? Shi yasa ko da kaidin da suka yi din, da suka yi wa Annabi Yusuf kaidi din da kansa, shi ma da ya ga abin ba dama da ya fake ɓangaren Ubangiji ba ya samu mafita ba. Ashe duk girman kaidin nasu sun ma kuma ba su ci nasara a kansa ba. Domin shi da kansa da ya kaidin ya yi yawa ya ce rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi wa illa tasrif anni kaidahun asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Yace ya Ubangiji, kurkuku in je in zauna a gidan maza a daure ni Shi ya fi mun alkhairi saboda abin da ake kira na akan sa in yi na fasikanci. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah in fa baka kawar mun da kaidin su ba ga bari na, asbu ilaihinna, to zan so su mata, zan karkata zuwa gare su, wa kun min aljahilin, in zama cikin jahilai, cikin gama garin mutane. Allah ce fastajaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaidahun innahu huwas samiul alim. Sai ubangijinsa ya ansa masa, ya kautar da kaidin su gabare shi. Lallai Allah mai ji ne kuma mai masani. To da haka wato kenan abin da zaka kalla kenan kaidin shaytan can bi muqabalat ta'yidillahi wa nasrihi, kaidin mata nan gurin kuma ala wajhi al-itlaq, da haka sai zanto azim ne li'annahu la yuqabiluhu shay. Amma kaidin shaytan ya zama da'if li'annahu yuqabiluhu nasrullahi wa ta'yidu. Wannan abu na farko kenan, ansa ta farko. Abu na biyu kuma, ansa ta biyu shine wato sai ka ce shi kaidin mata kamar su mata shayatinul jinni ne, shayatinul insi ne kai. To shi shaytanin insan tsakaninka da shi abin da za ka yi, za ka iya masa dabara in yi kaidi kai ma ka yi kaidi ka fita. In ya kulla ma kaidi nan gurin, kai kuma ka kulla kaidi yadda za ka yi mai ka tsamar da kanka. Akan yi musu irin wannan a fita lafiya. To amma shi kaidi na shaidan ba yadda ka kai masa dabara, sai dai kai addu'a ka nemi mafaka wajen Allah duk dabararka. Shi yasa Allah yake maganar cewa fa idzal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamid. Wato kai ka mu'amalance shi yadda zaka kauce, wa ma yulqaha illa tasabu. Amma kai da shaidan sai ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fas. A taƙaice dai wannan shine abin da za a iya fahimta gurgudan fahimta ta da waɗannan ayoyi guda biyu da kuma maganganun malamai akan Allah a'lam. Wannan kuma yake cewa akwai ko da daga cikin yan uwa da suna waɗanda in sun ga wani yana da riko da addini sai su rinka yi masa nasiha suna cewa wai fata kullaha masa zatu, kuma su rinka cewa da shi wai kar ya tsananta addini da yawa. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta addini to lallai addinin zai gallabe shi. Shin wannan yana nuna kenan sai mutum ya rinka yin addinin nashi rabi da rabi kenan? A'a. Wato a cikin addini akwai abin da suke wajibat, wajibai dole mutum yi, akwai mustahabbat. Wajen wajibat kowa dole ne, babu sassauci tsakanin mai lafiya da mara lafiya. La iyaka sallar mara lafiya a bashi rangwame na ba sai yayi ruku'i da sujida ba ko, amma ba bambanci, kowa dai dole sai yayi sallah, kowa kuma dole sai yayi azumi sai fa in ya kasa, kowa kuma dole sai yayi kaza. Duk wajibai mutane sun yi tarayya kai, kullun ala qadar taqati. Abin da yake mustahabbai shine kar ka ɗauka da yawa ka zafafa kanka, da ka ɗauki abin da yau za ka yi gobe ba za ka yi ba, ko kai kwana bakwai kana yi wata rana ka yi fashi, gara ka ɗauki ɗan kaɗan wanda kullum za ka yi shi. Yasa annabi ke cewa habbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Aikin da Allah ya fi ƙauna shine ɗan kaɗan wanda za ka dawwama akai. Adwamuhu mafi dawwama akai shi Allah ya fi so, wa in qalla, ko da ya zama to ɗan kaɗan. Shi ya fi sama da ka ɗauki mai yawa daga baya ka ajiye. Mai nuna hikimar wannan? Saboda ana yi wa mutum hisabi ne, ana hukuntar da mutum da abin da ya mutu a kai. Yanzu a ce ka ɗauki aiki mai yawa kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, sai ko manyanta ta zo maka. Ka manyanta dacin wurin da sauran ƙarfinka kana iya yi, yanzu kuma ka manyanta kana buƙatan ka rage. To a ce daidai lokacin da kake kusa da kabari kuma ka rage aikin alkhairi, kaga babu daɗi. Amma idan aka ɗauka kullum misali raka'a uku kake yi shafa'i da wuturi, baka taɓa ƙara kan uku ba, amma baka taɓa yin fashi a kai ba, duk rantsi sai ka yi. To ya fi a ce ka ɗauki kana yi da raka'a 11, amma yau kai wata rana kuma sai an sake yin wata kafin ka sake yi kuma. To wannan wanda zaka dawoma kai shi aka fi so. To wajen aiki na mustahabbat shi ne ake cewa mutum ya ɗauki gwargwadon yadda zai iya, kar ya ɗauki abin da ya fi ƙarfinsa. To wannan shi ake kallo. Wajen nisantar haram kuma dama ba a cewa wani mastata'atu, kawai nisanta ta ne dole ka nisanci ta kawai, ba wani mastata a nan gurin ka ce wannan na sami iko na nisanta, wannan ba dole ka nisanta kawai, sai dai in ka gangare ka ki da sauransu. To wannan dai shine abin da yake daidai. Amma a maganar akwai ɓangaren da yake daidai ne, akwai ɓangaren da yake kuskure ne. Bangaren cewa annabi ya ce lalle wanda ya riƙe addini da ƙarfi addini zai gallabe shi, wannan haka ne, annabi ya faɗi haka. Amma shin wannan a cikin wajibai ne ko cikin mustahabbai? Cikin wajibai dole kowa sai ya ɗauka, cikin mustahabbai ne wani ya koyi, to sai ka ɗauki abin da zaka dawwama a kai da sauransu. Sannan kuma akwai waɗanda a ƙila zafafawarsu wajen mu'amalarsu da mutane.
Akwai wanda addini shi yadda yake ɗaukan addinin kawai zafi zafi ne cikin kowane irin al'amari. Ko sauran sallar kuka zo shi baya iya sakin fuska, ku daidaita nan gurin, a ɓata rai nan gurin, ku daidaita, ku daidaita, a matsa da yawa. Ko sallama za a ita kanta sallah, assalamu alaikum, haka da sauransu. Akwai cikin samari wallahi waɗanda za ka ga da ƙarfi da ciccijewa. To ba haka ake addini ba. Addini na tsuwa ne, haske ne na zuci, ba ɓata rai ba ne ba. Wani sai ga yawan ɓata rai da yawan shan kunu, gani ke kowa ma bai yi daidai ba, shi shine kaɗai ke yin daidai. To wannan kuma kuskure ne cikin addini. Idan mutum ya ɗauki wannan abin da zai kai mutum shine sai ya guluwi cikin addini, ya wuce inda addini ya ce ya tsaya, har ya wuce gaba ya zafi da yawa kenan. Addini sakin fuska ne tsakaninka da yan uwa musulmi. In ma wani ya yi kuskure ka faɗakar da shi cikin ruwan sanyi, haka kai abin da zaka yi karkare na wani. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu, ai ba haka aka haife ka ba, kai ma da kila da wannan raunin kake, a hankali a hankali grade ɗinka na imani ke hawa har ka kawo wannan matsayin. Shi ma ƙyale shi a hankali yana zuwa karatu, wata rana abin zai ta hawa har ya kawo wannan matsayin, kila ma ya wuce ka. To amma ka ɗauka tun da ya fara zuwa masallaci yau sai ya zama kamar kai, to wannan ba daidai ba ne ba. Ko ya fahimci musulunci yau ya karɓi kalmar shahada, ka ɗauka kuma nan da sati sai ya zama kamar kai, kaga wannan ba daidai ba ne ba. To wannan kuma ta fuskar mu'amala ne sai mutum ya gyara. To wannan su ne da tambayoyin da na iya fahimtar karanta su daidai wa daidai. Idan ko mai tambaya ɗaya wacce take bata cikin nan, dan waɗannan gaskiya duk ban fahimci karatun su waɗannan. Mai shari'a in ka fahimta kuma ka
Assalamu alaikum. Idan ya kasance malam kamar su wannan mutanen suke wa mutum izgilanci ya ɓata rai
Mutane su yi wa mutum izgilanci game da riko da addini, eh to wannan hadari ne dan yana kai mutum ga yin ridda.
ya iya
Kaga akwai da yawa waɗanda suke wasa da addini. Idan mutum sun gaishe da riko da addini har sai a rinka masa izgilanci. Wani ko gemu ka tsayar sai abokanan ka sun yi masa izgilanci. Kai ya wannan a kama a ja haka da sauransu. To wannan kaga suna wargi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sunnar annabi ne. Dukkan abin da yake na addini in kai ragwancin ka yasa ba za ka iya wato ka haƙura da laifi ɗaya na cewa ka kasa. To me ko wanda sai ka yi izgilanci, izgilanci yana da hatsarin gaske.
Mutum ya iya ɓata rai akan haka in ya san cewa ya ɓata rai ɗin ba za su yi masa.
Dan kace masa izgilanci in ya san in yayi musu fuskar shanu ba za su yi izgilanci ba, shikenan sai haka yayi daidai. Daga za su yi masa izgilanci ba. Ai?
Malam, wannan ya cewa idan mutum ya sai idan mutum ya sai kayan karatu da kuɗin da ya samu ta hanyar haram, menene hukuncin haka alhali akan rashin sani ya yi daga baya ya sani kuma ya zai?
Eh. Mutum ya sai kayan karatu da kuɗin da yake na haram amma bai sani ba sai daga baya ya gane haramun ne. Wannan abin da ya saya ana sa ran ya samu lada a kai tunda bai san haramcinsa ba a da. Yanzu sai istighfari ya gyara. In haƙƙi na wani ya mayar masa, in kuma a'a hanyar da ya biye nemi kuɗin haramtacciyar hanya ce bai san haramtacciya ba ce ba, kaga sai daina wannan business ɗin kenan. Na.
Kamar ta kamar abin da suke cewa kuma makaruhi, abin da suke cewa makaruhi ɗin.
Eh? Makaruhi shine abin da shari'a ta hana hani wanda yake ba mai ƙarfi ba. Ta yadda in ka nisance shi baka yi shi ba kana da lada, yinsa kuma baya jawo zunubi. To shi ake kira makaruhi.
Wasu malaman suke ga za a yi babu shi.
A kuskure ne suke ba su fahimci addini ba, in har suka ce cikin addini ba makaruhi. Hukunce hukuncen shari'a guda huɗu ne. Wal hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma ma hurrima. Shine hukunce hukunce guda huɗu biyar. Na farko wajibi, na biyu mustahabbi, na uku haram, na huɗu makaruhi, sai kuma ja'izi a tsakiya. Shi da wajibi da mustahabbi duk umarni ne ke tabbatar da su. Umarni mai ƙarfi ya zama wajibci kenan, umarni wanda baya da ƙarfi sosai ya zama mustahabbanci. Kamar yadda da haramun da makaruhi duk hani ne ke tabbatar da su. Hani mai ƙarfi ya zama haram kenan, hani wanda yake ba mai ƙarfi ba ya zama makaruhi kenan. Shi kuma ja'izi a tsakiya yake, shari'a bata ce yi ba, bata ce kar ka yi ba, kana da yancin yi ko rashin yi.
Na'am.
Shine ja'izi, an bar maka ƙofar sa a buɗe kenan.
Yanzu ana ɗan samun ladan
A cikin me? A'a, ya saka ce in ka nisanci makaruhi da niyyar cewa ka nisance shi makaruhi ne, kana da lada ƙwarai da gaske. In ka aikata shi baka da zunubi.
Wannan nasiha yake so a yi wa ‘yan uwa wanda in liman ya ɗago daga sujada sukan daɗe ba su ɗago ba, kuma da masu ɗaukan takalma da kuma masu yin bahaya a wajen da ake kama ruwa.
Eh. Eh to wannan kan bai dace ba ko alama.
Na farko dai waɗanda suke idan liman ya dago sukan daɗe ba su dago ba. Ka'ida a cikin sallah manzon Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi fa idza raka farko wa idza sajada fasjudu ila akhiri. An sanya limami ne dan mutane su yi koyi da shi. To wajen bin liman abin da ake buƙata, kar ka riga shi aikata wani abu cikin sallah, kada kuma ka yi tare da shi, kar kuma ka yi jinkiri tsakaninka da yinsa jinkiri mai nisa. Misali, liman yana tsaye ya yi kabbara harama Allahu akbar, ya soke hannunsa, kai ma sai ka yi kabbara, sai ka soke hannunka ka dora kan kirjinka. Liman ya yunkura ya tafi ruku'i, kai lokacin kana tsaye kyau, sai bayan ka tabbatar ya yi ruku'i sannan sai kai. Liman ya dago daga ruku'i, ba wai bin shi zaka ku dago tare, sai ka tabbatar ya dago kai ma ka dago. Liman ya tafi sujada, ya kai goshinsa kasa, kai kuma sai ka bi shi sujada. Liman ya dago, yana dagowa ka tabbatar ya dago, kai ma kuma sai ka dago. To haka ake buƙata. Ba a bukatan ka riga shi, ba a son ka yi tare da shi, ba a son ka yi jinkiri mai nisa tsakaninka da shi. A inda ake samun wannan shine idan liman ya tafi sujuda, sai ka samu liman ya daɗe da dagowa daga sujuda, wani bai dago ba, yana ta yin abubuwan da zai. To shi abin da ake karantawa a cikin sujuda a sunnar annabi shine dai ko dai subhanaka allahumma bihamdik allahumma ghfirli, ko subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mafi ƙarancin subhana rabbiyal a'la guda uku. Duk wanda ya yi sujuda ya faɗi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la har guda uku, ya dago, ba za ka ce sujudar sa ba ta yi ba, sujudar sa ta yi. Kasa da uku bai tabbatar ga annabi ba, amma uku zuwa abin da ya sama wajen yawan sa ba a yi masa geji ba, ko so 100 mutum ya faɗa yayi, in kuma mafi karanci ne ko so uku kuma ya faɗa yayi, tsakanin so 103 duk inda ya tsaya yayi, illa iyaka ana so ya yi mara, ko ba haka ba? Kuma cikin sujuda ana buƙatar addu'a, saboda ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani hali da bawa ke kasancewa mafi kusantar ubangijinsa sama da lokacin da yake cikin sujuda. Da haka sai ce ku dage da yin addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum, ya dace a ansa muku addu'a in kun yi ta cikin sujuda. To wannan dadewa da liman zai yi, zai yi ne gwargwadon yadda ba zai wahalar da mutane ba. Wanda ke sallah shi kadai ya daɗe minti 10 ba shi kadai ke yi ba, amma liman matakin sallarsa duk yana kiyaye mutane da yake bi, saboda hadisin Mu'az da annabi ke ce masa fattanan anta ya Mu'az, kai kana son ka fitar mutane ne kake doguwar sallah, kai yadda wato ba za ka wahalar da mutane ba. Cikin mabiyanka akwai mai rauni, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata, akwai mace kila tantana kuka. Annabi ce so da dama zan shiga sallah da niyyar in tsawaita, sai in ji yaro yana kuka, sai in yi ƙoƙari in gama ta cikin ƙaramin lokaci dan in saka masa mahaifiyarsa, tunda ana tare da mahaifiyarsa cikin jam'i din. To wannan shine ya kamata fikihun sallah da liman ya kamata. To amma waɗansu sai su ga kamar ruku'in sujjadar da liman yayi ya daɗewa da ya sun ta musu kaɗan, sai kuma su ƙara daɗewa. To wannan daɗewar in ka kaɗai ne sai kai, amma tare da liman kuma kar ka daɗe sama da yawa har ya ɗago kuma ya ce ya sake komawa kusa da sujjada, sannan kai ka ɗago kuma ka zo ka bi. Wannan ba daidai ba ne ba. Abu na biyu kuma waɗanda suke yin bayan gida a wurin da yake na alwala, wannan bai dace ba. Bai dace ba ce wurin da yake an keɓance shi kawai kila dan bawali sai wani ya je bayan gida a wajen, ba a tsara wajen da ban ɗaki wanda za a yi bayan gida ba sai a yi wannan kazanta ce, bai dace ba ko alama. Kuma ya kamata a ce mun san ya kamata gaba ɗayan mu. Wato akwai al'adunmu da muke yi wanda muka tashi muka ga ana yi, muna ta yin su, wanda kuma sun saba da addini kuma sun saba ma da ka'ida ta kiwon lafiya. Fitsari a ko'ina, bayan gida a ko'ina. Sai ga mutum magidanci yana bayan gida ana kallon shi, motoci suna wucewa ba abin da ya masa abin. Yana bayan gida na cin biskit abinsa a gefen titi ba abin da ya masa, magidanci da kaga shi. Wannan rashin sanin ya kamata ne. Ko ka samu a bakin kasuwa ko a bakin wata ma'aikata ko ina ma mai da shi wurin fitsari. Motar ka idan ka ajiye sai sun fitsare ma duk tayoyin mota a bakin kasuwa Sabon Gari ko wajen singa singa ko Kantin Kwari, duk dai ga sannan ko ina sai ga mutane suna bawali. To duk wannan rashin sanin ya kamata ne. Inda hukuma za ta tsaya ko mutane sun san ya kamata, ai abun kunya ne ma zuwa samun mutane kawai a bakin kasuwa ko wani fitsari. Abun kunya ne wallahi. Wani ma daga waje ya zo ganka akan haka, wannan abun kunya ne na ƙarshe. Ko da hukuma bata tsawatar ba, ko mutane ya kamata a ce akwai sanin ya kamata.
Da aka ce ga layi guda nan gurin rumfuna 10, to ya kamata waɗannan masu rumfuna 10 su haɗa kuɗi mana tsakaninsu, su yi yarjejeniya su samar da banɗaki wanda yake nasu ne na wannan masu rumfunan guda 10. A wurin su yi wurin bahaya guda biyu, wurin bawali ko guda biyu, ga kuma wurin alwala, su kulle kayansu da makullinsu. A sanya makullai kamar guda uku a rumfuna mafi rumfuna na ƙarshe na kusa da banɗakin, da rumfar wani da rumfar wani na makulli yake, in babu a wurin wannan akwai wurin wannan, in babu a wurin wannan akwai wurin wannan. Wanda yake mu masu layin nan kawai za mu amfana da banɗaki mu, sai in customers ɗin mu sun zo su ma za su shiga banɗaki ɗin mu ba su. Waɗancan ma su yi, waɗancan ma su yi, waɗancan ma su yi. In gwamnati ta fito da wannan tsarin ko gwamnati ba ta fito da shi ba, aka samu masana ya kamata cikin mutane suka yi wannan, ba sun huta kansu ba. An samu sutura, an samu tsafta, an samu kiwon lafiya, kuma an tsare addini. Amma haka sai mutum ya yage wandon sa na fitsari kan titi. Manzon Allah ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka. Yace ka kiyaye al'aurarka, kake da kowa ya gara aurarka sai matarka ko ku yanga wanda musulunci ya shar'anta ka karka. Duk wanda zai ga al'auran ka fa haramun ne, ko namiji ne dan uwanka. Awa sai a ɗauka ayi to ai namiji ne dan uwana, abin da nake da shi yana da shi. Wannan maguzanci kenan, rashin sani ya kamata. Wallahi maguzanci ne tsaba kai wannan tunanin. Haka ko mata ce wannan ta ga ta wannan, wannan ya ga al'auran wannan, ya zama shi ma maguzanci kenan. Annabi ce kiyaye al'auranka sai matarka kadai ko kuyangarka. Sai wani ya ce da shi idan ina cikin sahara fa ba kowa daga ni, ba kowa tare da ni, shin na tsaya a filin Allah ko sai na samu ta yar bishiya? Sai ya ce ko a cikin sahara kake ya kamata ka ji kunyar Allah, samu ta yar bishiya ka saka ya. Haka manzon Allah ya ce, ji fitan girman Allah a dajin Allah ba kowa sai kai. Annabi ce samu ta yar bishiya ka saka ya. Shi yasa idan annabi ke tafiya wani lokaci za a gan shi da sanda da wani abu, saboda idan ya tashi bayan gida ko zagayawa ko wani abu, sai ya kafa wannan sandar, sai ya ɗauki mayafinsa sai ya ɗora a kai, sai ta kare shi ga barin mutane, ya biya bukatarsa sannan ya tashi. Sallallahu alaihi wasallam. Amma mun ba ruwan ko ina. To yanzu a ce an keɓance wuri dan kawai kama ruwa, ba a tsara yadda mutum zai bayan gida ba, wani zai tsuguna ya bayan gida ya cutar da mutane a kusa da masallaci. To wannan ya kamata duk mai wannan ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dan a samu tsaftar wuri. Allah shi ba mu ikon yin aiki da abin da aka faɗa. Masu sata takalma kuma su ji tsoron Allah, su masu daina sata takalma. Dan bai dace ba ce ka zama ɓarawo mai ci da kuma wani. Adadin abin da ka sata ko da ba a gane ka ba a nan gurin, inda rigimar take shine a lahira. Duk wanda ka sace wa takalmi daga mai naira 1,000 zuwa mai naira 7,000 ko naira 10,000, yana can ka kai masa ne lahira. Idan aka tashi gobe kiyama, abin da za a yi, ayyukanka na lada da kake da su sai a ɗauka a baiwa dukkan mutanen da kai wasa. Idan an yi rashin sa'a baka da aikin lada, ko aikin ladan bai kai yawan adadin da ka sata ba na mutane, sai a ɗauko zunubansu a jibga maka a kora ka cikin wutar jahannama. Haka manzon Allah ya faɗa. Kuma ka tuna idan ka saci takalmin naira 1,000 fa, mai shi ya saya 1,000, kai idan ka je bakin bata ko ina ne zaka je ka sayarwa da barayi yan uwanka, barayin zaune, me wa zaka sayar musu 200 ne ko 350? 200 ko 350 ɗin nan, ka sha sigari, ka sha tabar wiwi, ka sha solution, ka ci wake da shinkafa, in an ci sa'a na naira 20. Duk sauran a shirman banza zai kare. Ka ƙara ɗaukan zunubi, kuma kuɗin sun wuce, ko baƙin ciki ya ƙara samun ka sama da baƙin cikin da kake da shi kafin kai sata. Kuma gobe sai ka zo ka sake sata, kuma ka saci takalmin naira 2,000 ko naira 3,000 na wani bawan Allah, kuma sai ka je ka sayar da shi 500 ko 350. Kuma ka je ka sake waɗancan aikin banzan, ko ka tafi marhaba. Wajen shiga kai ma wani ya sace ma a yama yankan aljihu wajen shiga marhaba. Ka samu wata farkarka kuma ka sai mata barasa ta sha, duk dai a haka aikin banza ke karewa. To dukkan waɗannan al'amura wato dabbanci ne irin na ɗan adam yake sa yayi irin wannan. Amma dan ka saci abin mutum kana ganin shi bai gani ba ka cuce shi, mala'iku na nuna rubuta wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kawai abin da yasa ake samun irin wannan sace-sacen ƙarancin imani da ranar tashin kiyama ne. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai an sa kowa mai gadi a ƙofar masallaci ba, amma kowa san Allah na ganin shi, kawai magana ta riga ta kare. Ba ɗan sanda ba soja ba a lokacin, ba immigration ba custom. Amma haka rayuwa ta tafi bisa ga tsari. Annabi shekara 10 yana ɗabbaka addinin musulunci duka a cikin wannan hannayen barayin da ya yanke, da mazanata da yawa bulala, Da waɗanda ya jefe duk su kai mutum 10 sun kusan shekara 10. Saboda tsara rayuwar kowa ya san mala'ika na kallon sa ya shiga taitayinsa. Ai duk inda ka ga rayuwa an ce sai an kawo ɗan sanda, to mutane zuciyarsu ba imani ne, sai sa za mu kaci kawo ɗan sanda. Amma in dai zuciya akwai imani, ma'aikatan sarki za su huta su kansu. To sai mu dakata haka, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan kai kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.